Kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce duniyar nan kansa, duniyar nan gabaki ɗayan ta fa kaman bayan gida ne. Tsakaninka da duniya kamar tsakaninka ne da bayan gida. Yanzu idan in ka tashi buƙatar shiga bayi, in ka shigo bayi ka zauna ciki ka gama buƙatunka da za ka yi gabaki ɗaya, idan ka gama me za ka yi bacin ka gama? Sai fitowa. In da ka gama buƙatarka fitowa za ka yi. Dukkan bayinka ba ka ce to tunda na gama bari in kwanta in huta ba, dan ba mahallin zama ba ne ko? Dukkansa duk ƙawansa kana gamawa fitowa za ka yi, za ka rabu da shi. To haka duniya yake. Buƙatuwa ne ya kawo mu nan duniya, muna gama muna kawo mu kenan dole ainihin mu fita mu tafi. Da saboda haka duniya ba gidan ainihin miƙe sawu ba ne. Muna da ainihin muhimma da ya kawo mu, to wannan za mu yi tarkizi a kai. Domin me? Gashi wa'azi yana gudana kullum, kaji yau wane ya mutu a can, wance a can, wane a can, wance a can, babba ne a can, ƙarami ne a can. Wani sa'anka ne, wani kuma ainihin ya fi ka, wani kuma ma bai ma kai ka ba. Ƙilan ma wanda ka haifa ne ya ta faman kewaye kewaye. To in ya gama zagayawa ina zai tsaya? Kaga hijira kanka kai. Tun kana jin na wani, kuma babu makawa tun da ka ji na wani, ka ga na wani, sai an ji naka, sai an ga naka. Wannan ƙa'ida ce. Ka ji wane ya mutu, wance ta mutu, ka ga wance ta mutu, ka ga wane ya mutu, to kai motar sai an kace ai wane ya mutu. Wannan ba mu kawa dole. Wannan sunnar Allah ce. Yawan duk wanda suka mutu nan ba su tare maka ainihin hanyar zuwa ba.